Action. Da farko ki gaya masu kallon ki sunanki.
Assalamu alaikum. Ni dai suna na Minal Abubakar, amma an fi kira na da Minal 'yar mama.
A cikin fim ɗin nan a me kika fito?
A wannan fim ɗin na fito da suna Amina, wacce ake
Wani fim kike ɗauka yanzu?
A yanzu muna ɗaukar fim mai suna Mai Bleaching.
Wanda sin aka yi burge ki?
Sin ɗin da aka yi ya burge ni, sin ɗin da na ɗauki kuɗi na ba wa maman ƙawata.
Wani aka yi baki haushi ranki ya ɓaci?
Sin ɗin da aka yi raina ya ɓaci shine wanda ta kore ni, tana zagi na, tana cikin mutunci. To amma na san cewa shi jarumi dole sai ya zama yana haƙuri, ya jure dukkan wani abu, shi yasa bai dame ni ba.
Me kika mata har ta buɗe baki babu ƙawarki ta zage ki?
Kawai saboda na bata shawara akan cewar gyara kayanka, ta yi wa yarinyar ta magana, ta gyara, tana mu'amala da yarinyar da na ga cewa sometimes habit ɗinta ba shi da kamar bai yi ba.
To yanzu misali a cikin fim ɗin da ake ɗauka mai suna Mai Bleaching, wani role kika taka?
Eh to, na taka role ɗin da na fito a ƙawar Firdausi.
Ita Firdausi Mai Bleaching kenan. Wani sako ya ki tura ga masoyanki?
To, ina kira ga masoyana su duba abun nan, idan ya yi musu su kalla. Muna fatan ma cewar insha Allahu Rabbi zai yi musu kuma zai faranta musu. Dama a kullum saboda su muke yi.
Akwai wani sako da zaki tura ga wani ko wata 'yan uwa ko abokan arziki wanda zaki iya faɗa sunansa?
Kamar wa kenan?
Kin ga ko saurayinki ko
Ko ƙawarki ko mahaifiyarki wani
ko waye ma zaki iya faɗa sunansa.
Banda dan siyasa amma.
Banda ɗan siyasa.
Eh.
Mahaifiyarta.
Eh.
Eh to, babban sako dai ni da zan ƙara faɗe shi ne, 'yan uwana mata, mu so iyayenmu. Ni dai ina son mahaifiyata, kuma ina ƙara godiya da Allah Ubangiji ya bata iko ta kai wannan lokaci da har na kai lokacin da na girma. Ina roƙon Ubangiji ya bani iko ni ma ta yi alfahari da ni. Na gode.
Ki ƙara gaya masu kallon ki sunanki.
Sunana Minal 'yar mama, wacce kuka fi sani da Zaliha 'yar gidan Baba Kamaye ta cikin shirin Daɗin Kowa.
To yanzu haka muna wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching, wanda tashar Dinka ta Hausa TV su ne sai da ne kawo muku wannan shirin tare da haɗin gwiwar Gidan Hada-Hada TV.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni A Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan ƙatatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.